Ranar 13 ga wata na Rajab rana ce da muke biki, muke farin ciki da haihuwar sarkin muminai, wasiyin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, khalifan manzan Allah bila fasl, al'imamu Ali ibn Abi Talib alaihi afdalu salawatil musallin, cewa an haife shi a 13 ga watan Rajab a cikin Ka'aba, wanda kuma ba a haifi wani mutum a cikin Ka'aba ba kafinsa, hakanan bayansa ba a haifi wani mutum a cikin Ka'aba ba. Shi kaɗai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama, ya ɗaukaka, ya ba shi wannan falala. Hakanan ya zo a ɗakin Allah kuma ya koma a ɗakin Allah. Wannan rana ta haihuwarsa akan yi mata laƙabi da ranar iyaye maza kenan. Wannan laƙabi ɗin ya ci domin menene? Shine uban 'ya'yan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma shine uba na wannan al'umma. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana cewa ana wa aliyun abawa hadhihi al'ummati, ni da Ali ubannin wannan al'umma ne. Ubantaka ta wannan riwaya ba waccan ubantaka ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ba, a'a, wancan ta haifar mutum ce. Amma wannan ta cewa ni da alamu ne ubannin wannan al'ummar, wannan ubanta ce ta tarbiyya, cewa manzon Allah shi ke tarbiyyar wannan al'umma, shi ke shiryar da wannan al'umma. Bayansa kuma wanda zai ci gaba da shiryar da al'umma shine Imamu Ali alaihi salatu wassalam.